Kai ne kake siyan kayan WiFi da kanka ko kuma wani ne yake siyowa ka siya a wajen shi?
Eh to, mu muna hulɗa da kamfanin da suke kawo kayan directly zuwa Najeriya.
Ok.
So da haka duk adadin yes, yawwa, da ni da su muke muke business da ni da su.
Kai ne kake communicating da kai da su kenan. Ok. Ba wani ne yake siyowa ka siya ba.
No, ba wajen wasu, in muka ce a wajen wasu za mu siya, to abin zai tsada. So duk inda aka je a san kayan network suna da tsada sosai. So da haka mu yadda za mu sauƙaƙa wa mutane kuma su samu kaya cikin sauƙi, sai muke siyo su direct daga kamfani, suna ba mu duk quantity da mutum yake so, za mu iya ba shi kowane irin kaya ne gaba ɗaya.
Ta ya kake gane kayan suna da inganci har ka siyo ka siyarwa da kwastoman ka?
Eh, da yake akwai kamfanonuwa sama da 100, za a iya ce miki wannan router ce. So amma akwai kamfanonuwa wayanda suke irin wannan routocin. So yawan yawa Yawan hulɗa da su da kuma gogewarka a cikin business, za ka iya gane ga abu mai kyau, ga abu mara kyau.
Amma wannan ta fi kyau wannan. Eh, kamfanin nan ya fi kyau ko wannan kamfanin.
So mu yauwa, wancan ya fi kyau, wannan za mu yi recommending ka siya, kar ka siyi wancan saboda wannan ba zai maka aikin wannan, wannan bai da quality, wannan kaza. So shigar ka business shi zai nuna maka cewar ga abu mai kyau, ga abu mara kyau.
Wane kamfani ne ya fi kyau.
So da haka mu mun san kamfanonuwan da suke da kyau da kuma wanda muke sayar da mutane su. So that ko da mutum ya zo ba zai dawo mana complain ko abu ya lalace ko ya ƙone.
Bai ma complain ɗin matsala.
Kuma yawanci kayan mu based on warranty ne. Za ki ga ko da abinka ya lalace, za mu iya zuwa a canja maka in dai ba physical damage ba ne. Physical damage shine kamar ka je ka saka abinka, misali an ce wannan ba a sa shi a cikin ruwa, ka je ka saka shi, so wannan kaga kai laifinka ne.
Eh, kai kuma sa shi a ruwa. Laifinka ne.
Amma in dai wani software issue ne na cikinsa ko kuma wani damage da ciki, so wannan za mu iya ƙoƙari a canja maka su, suna zuwa da warranty a kansu.
Eh, kai da nasa. Akwai bambanci tsakanin WiFi na gida da na makaranta ko kasuwa?
Eh, babu wani bambanci gaskiya. Duk WiFi duk abu akwai abin da muke cewa radio.
Duka ɗaya ne.
So radio ɗin WiFi, yauwa, radio ɗin WiFi abu ɗaya ne.
A ciki.
So da wanda zan buɗe maka hotspot a wayata da wanda zaka kama irin namu mu zo mu saka maka router, duk abu ɗaya ne. Kawai dai ya danganta da hanyar da aka baka samar da wannan network ɗin.
Duk iri Ok, shine kawai bambancin sa, amma duk abu ɗaya ne.
Shine bambancin sa kawai Samarwa shine bambancin, amma internet ɗin abu ɗaya ne.
Ta wace hanya kuke auna ingancin network kafin ku aika wa abokin cinikin ku?
Na'am, idan mutum ya zo yana ce mana za mu tura masa, yana son network a gidan shi. So za mu je mu survey ɗin gidan shi, mu gani, mu ga wane irin area ce.
Gidan. Wane irin
Domin akwai abin da muke, akwai eriyoyin da suke da noise. Akwai wani abu a cikin frequency, kamar yadda iska take. Iska tana da hanyoyi. Wannan hanyoyin nata akwai frequencies waɗanda za ka iya tura saƙo ta cikin hanyar iskar nan. So kowacce hanya tana da nata frequency ɗin.
Ok, akwai hanya mai kyau, akwai mara
Yauwa, misali kamar zan miki lissafi, zan miki misali kamar a ce rediyo da muke amfani da su a nan. Kamar a ce miki akwai Freedom Radio misali, suna amfani da channel ɗinsu ina ga 99.5 dai. So nan 95.5 ɗin duk inda ka je a Kano za ka iya kama ta Ka ji.
Ka ji.
So wannan 99.5 ɗin an yi sun yi license ɗinta yanda a gwamnatance, yanda wani ba zai iya amfani da wannan frequency nasu shi ma ya ce zai tura saƙo ba ta cikin wannan. So amma akwai available frequency wanda suke available a gari, wanda ba su da wani yawa sosai, wannan frequency ɗin. So wannan frequency ɗin shine yake mutum zai iya amfani da shi. Kai za ka iya ɗaukar wani, ni ma in iya ɗauka. Mu amfani da irin frequency guda ɗaya.
Guda ɗaya.
So da haka idan misali rediyo ce take magana, ni ma sai na amfani da irin wannan, to labaran wancan zai shigo, labarai na zai shigo, gaba ɗaya sai a haɗu.
Sai a dinga ji a rasa wanne za a
So wa'annan yawwa wa'annan hayaniyar ta cikin wannan hanyar da aka baka tura wannan saƙon shine muke kira noise. So in hanya akwai noise, za ki ga ga network ɗin ya zo amma kuma ba shi da ƙarfi.
Ba ta yin yadda
So shine akwai hanyoyin da ake bi sai a je a yi rijistar, a je a yi license na a gwamnatance. So za ki ga mutum yana ce zai abu indirectly kawai, mutum ko illegal ya je ya ce zai yi shi ma. So wani sa'in za akwai area da suke da wannan noise ɗin. So muna guje wannan noise ɗin ko kuma mu amfani da wasu device ɗin da su kuma suke clearing ɗin wannan hanyar.
Matsalar. Ya zama na ba za a samu matsalar wannan
Yawwa, kamar akwai wasu features da su access point suke zuwa da su, wanda suna da wani magic abu da suke amfani da shi wajen clearing ɗin Hanya sai da noise ɗin wani ba zai shiga ba, ba zai za a samu interference Kowa yana nasa daban.
Zai zama kowa yana nashi daban. Zaman kanshi.
So that ko da a ce wani kuna amfani da the same frequency guda ɗaya.
Zai yi
So idan muryata ta fi taki ƙarfi, to muryata za a ji, ba za a ji taki ba.
Ba za a ji ta ba.
So da haka suna amfani da wannan
Frequency ɗin.
Frequency ɗin nasu, suna amfani da wani kowanne da irin magic ɗin shi ta wannan hanyar.
Da ake samu.
So Yauwa, kamar a Ubiquiti ne, suna da Airmax. So wannan Airmax ɗin shi ma nasu magic ɗin ne wanda shi yake fasa hanyar, ko da akwai interference zai straight zai tafi saboda su Communicating tsakanin da haka zai dinga fitar da ƙara mai ƙarfi wanda ya turawa zai jiyo shi.
Zai yi saboda ya je ya isar da wancan saƙo.
Tunda kamar maganar da muke yanzu da ni da ke, ai da ni da ke ta hanyar iska nake magana kuma kike ji.
Tana isowa guri.
So da haka magana ta public ce, kowa zai ji ta a nan gurin, amma na waje ba zai ji ba.
Saboda an samu.
So amma idan na yi amfani da mic na tura ko kuma na ɗaga muryata da ƙarfi, so na gaba zai ji. To su ma haka access point ɗin suke communicating tsakanin su.
Ok, har a san mu an isar da abin.
Yawwa, ɗaya zai turawa ɗaya, shi ma sai ya ji shi da ƙarfi. Amma akwai noise, wancan ya shigo, wannan ya shigo, ake ga network ɗin amma babu wannan babu network, ba za a samu abin da yake buƙata.
Abin da ake
Wireless ɗin ya connecting amma ba network. So muna bin wannan hanyoyin don mu gane cewar network ɗinka zai yi kyau a nan gurin ko kuma ba zai yi kyau ba. In ba zai yi kyau ba, za mu ce to za mu canja maka device ɗin da za ka siya amma da ɗan tsada. Akwai wanda ko da a ce ma lafiya lau ne, akwai idan gidanka ya wuce kilomita 5, so sai kai amfani da device ɗin da ya fi wanda bai kai kilomita 5 ba.
Saboda matsalan wancan
Akwai access point ɗin kala-kala ne. Akwai wanda zai tafiyar zai iya jiyo saƙo da yake nisan kilomita 5. Akwai kuma access point ɗin da shi kuma ba zai ji ba inda ya wuce kilomita 5. To da haka sai ka yi amfani da babba, shi kuma wanda zai jiyo maka, zai ji sauti daga kilomita 20 ma.
Dole an ƙara.
Wanda sai ya karɓi saƙo, sai ya aiki da shi.
Wane irin matsala kake yawan fuskanta? Signal, power ko weather ko abokanan ciniki?
Eh, matsalolin da za mu ce muka fi fuskanta a ɓangaren networking, a farko akwai matsalan power, wanda a lokacin da muka fara kenan. Kayan network suna da jan wuta gaskiya.
Sosai.
To amma idan ya zama na cewa backup ɗinka na wuta bai da ƙarfin da zai zama 24/7 active, to za a dinga ɗan samun matsalar power, yau ya ɗauke, gobe ya ɗauke. Sannan kuma akwai matsala ta iska. Idan wind ya tashi, idan ba a saka ƙarfe wanda zai zama yana da ƙwari wanda iska ba ta iya kaɗa shi ba, in dai zai dinga motsi, to dole customers su ma za su dinga samun katsewar network, ya je ya dawo, ya je ya dawo.
ko ta yadda
Amma shi rediyo, hanyar rediyo, no matter wani irin weather ne, ko ruwa ake ko iska ake, in dai zai tsaya cak, so babu wani abu da zai tsaye da shi, shi baya tsayawa.
Ko me ake Ok, yanzu kuna amfani da irin wannan abin na
Yau muna amfani da su wannan radios ɗin, su ba sa taɓa tsayawa. So da haka idan ana ruwa ko ana iska, sai dai network ɗin ya tsaya, tunda Starlink satellite ne. So shi kuma satellite idan ana ruwa yakan ɗan tsaya saboda cloud da sauransu da yana ɗan tarewa.
Eh, yana
To amma in dai babu wannan, akwai clear of sky, zaki ga babu wani abu da zai tsaya.
Eh, in dai an riga an sa shi ya kafu a gurin.
Yauwa, eh, babu wannan.
In dai ba motsi yake
Dai ba motsi yake ba, ba abin da zai sa ya dinga katsewa ko ya samu matsala gaskiya.
A ganin ka, wani irin router ko kayan aiki ya fi kyau ga mabukata a Najeriya?
Eh, gaskiya kayan da suka fi kyau da ya kamata ya danganta da na ɓangare za a yi amfani da su. Tunda abu ne part part, can daban, wancan daban. Yanzu misali za ka iya ɗaukar misali ka ce kayan MikroTik. MikroTik ɓangaren routing sun fi kowane router kyau gaskiya. So amma ɓangaren aka ce musu access point ɗinsu, shi kuma wannan ce access point ɗinsu, switch ɗinsu, wayar su, irin wayannan gaskiya su wayannan Yauwa, za mu ce gaskiya su wayannan ba su da ƙarfin da suka kai wani kamfanin.
Kayan abubuwan da ake haɗawa.
Wani kamfanin ya fi ƙarfi ɓangare kaza, wani kamfanin ya fi ƙarfi ɓangare kaza. To sai ka je ka tattaro waɗanda suke da ƙarfin, sai ka zo ka haɗa su.
Ka je wannan kamfanin, ka je wannan kamfanin.
Yauwa, ɓangaren misali ɓangaren radios, za mu ce maka ka sai Cambium ya fi kyau. Ɓangaren routing za mu ce MikroTik ya fi kyau.
Ɓangaren hotspot, tunda MikroTik za ta yi miki hotspot. To amma kuma akwai mutanenmu da yanzu suke shiga harka, saboda su suna yin shin shiga network ɗin ne kawai su hotspot kaɗai, su business ɗin hotspot.
Kai tsaye. Kawai abin da su
Yau abin da kawai suke so, saboda shi hotspot wani part ne na cikin networking. Za ki ɗauko a cikin network, za ki ɗauko ɓangare kaɗan wannan ba komai bane ba ma a ciki. To sai a ce mutane zo su ce za su yi wannan hotspot ɗin, maybe cikin kasuwanni da ake matsalar network, su ce za su yi a ciki.
Za su yi a ciki.
To amma wani injiniyoyin da za su zo su dinga yi musu wannan configuration ɗin, za su zo in matsala ta samu sai an kira wani ma, sai ya network business ɗinsa ya tsaya har sai injiniya ya zo ya gyara masa tukunna.
aiki ya duba ya gyara.
To sai muka ce to tunda haka ne, duk mutanen da suke so su yi harkar hotspot business, kuma kai kake so kai rolling ɗin shi kai kaɗai ba tare da sai ka jira in ba wani, to abinka zai tsaya.
Ok, ya zama na kai kaɗai duk zaka haɗa wannan ɗaya.
Yauwa zai yauwa sai mu ce To shikenan, yanzu abin da zamu yi, muna da device ɗin da za ka yi aiki da shi, wanda za mu ce maka a cikin software ake haɗa shi gaba ɗaya. Idan ka sai wannan access point ɗin na kamfanin Huawei muke sayar da shi, muna da alaƙa da su, kuma kyan kayan su ne yasa muka karɓe su hannu biyu har muke sayarwa da mutane su, muke sa su gurare daban-daban.
Kuke siye sosai.
So za mu ce idan ka sai wannan shi, kai kaɗai zaka dinga configuration ɗinka, kai kaɗai zaka dinga fitar da kati, kai kaɗai zaka dinga, yauwa, in mutum ya zo komai da kanka, kawai wayar ka zaka ɗauko, wane ya zo, ina son kati na awa ɗaya zan yi amfani ko zan streaming ko zan transfer.
Komai ba sai ka kirawo wani ya zo ya
Yauwa, ba sai ka kira wani ba. Ko matsala ka samu, direct akwai AI troubleshoot a ciki, zai nuna ma ya ce maka kaza kaza ya samu matsala, a access point na waje kaza ya samu matsala, wancan access point na waje kaza ya samu matsala, yauwa.
Kai da da zaka gyara. Sai ka gyara abunka da kanka, ba sai ka kira injiniya.
To shine muke cewa mutane to ɓangaren kaza ya fi kyau, da haka ku je a wannan. To ni dan gaskiya ni duk wanda nake saka wani access point ɗin, ban taɓa jin wanda ya zo ya ce min wai access point ɗin nan yana bashi matsala ba, sai dai ya ce network ɗinsa yana bashi matsala, amma dai ba ɓangaren yauwa Gaskiya ba wannan ba.
Sai dai ya matsalan abubuwan. Menene ya fi wahalar da kai wajen shigar da Wi-Fi a gida ko a makaranta?
Gaskiya abu da za mu ci abu wahalar da mu shine ɗaura tsaye da antenna.
A tsaye da ita.
Shine kawai. Mu in dai mun samu line of sight, in dai ɗaya ya kalli ɗaya, to shikenan mu mun gama aikin.
gurin da za a Kun wuce gurin.
Mun wuce wajen.
Rashin samun gurin
Yauwa, rashin samun wani, zaki ga gidansa ba bene bane ba, a ƙasa yake, kuma yana so zai Yauwa, a ɗora masa.
a ɗaura mishi.
To sai mun tashi pole ɗin da zai wuce aƙalla bene uku, tunda mu base yawanci gidajenmu a Kano ba sa wuce hawa uku. To har sai mun samu Yauwa, in area ku da kuke da kuma inda antenna mu take kusa da area, in ya zama na cewar babu wani gida mai tsayi da ya ɗan tare shi, to shikenan normal zai.
wanda zai wuce wannan.
In kuma an samu gidan da ya tare shi, to dole sai an ƙara ɗaga shi.
Sai an ɗaga abin ya kai ya haura gidan.
Yauwa, ya haura wannan, sai kuma a zo a ɗora mutum. In kuma ba haka ba, idan muka sami eriyoyi da yawa inda muke da access point, ba zai iya kallon cikin unguwar ba gaba ɗaya, tunda akwai unguwar da ake tara gaba ɗayan ta ke ga duk ba manyan gidaje, sai ƙanana.
Kan gidajen a ƙasa
To za mu iya samun kamar gidan da ya fi kowane gida tsayi, sai mu je mu dasa antenan mu a saman gidan, sai ta kalli unguwar gaba ɗaya.
Sai ta kalli unguwar
Ta kalli unguwar gaba ɗaya, ko da area kaɗan ɗaga kaɗan za ta kalla.
To shi wannan abin yanzu mai amfanin shi?
Shi wannan shine rediyo ɗin.
Ok, wannan ne rediyo.
Wannan rediyon da zai kama kuma zai tura.
Yanzu da wannan dai ake
Yawwa, yanzu irin wayannan akwai ire-iren su kala-kala.
Yanzu daga gida mutum da wannan zai kama.
Design. Yanzu wannan ana zo aka saka maka shi, shikenan zai kama. Akwai wanda kuma bai kuma girman wannan wayar ba.
Wanda shi kuma
Wanda shi ma zai kama, zaki gan shi ɗan ƙarami ne, bai fi wannan wayar ba, za ki kama da shi.
Wancan na bayan ka fa?
Shi kuma wannan na bayan shine wa'anda mutane suke hotspot da shi.
Ok, da shi ake kama hotspot ɗin da
Shine yawwa. Shi kuma hotspot, idan mutum yana so zai hotspot kamar a cikin kasuwa, sai mu ce to yawwa, za mu ce ko office ko hotel ko kuma a cikin wata plaza kake so za ka yi rufe ta da network, to sai ka yi amfani da Access point ɗin Huawei ba.
ko a office sai amfani da Sai ka wannan. Kana da sha'awar faɗaɗawa zuwa sauran jihohi?
Ito ai harkar network investing ne mai yawa a ciki. Kafin ka ce ma ka gama da nan, ba ƙaramin kuɗi za ka kashe ba.
Bari ka tsallaka wata jihar.
So mu kanmu wani sa'in rashin kuɗin yakan iya ɗan dakatar da mu na yin wasu abubuwan. Sai mun ɗan jira har yauwa, saboda kaya ne gaskiya suna da tsada.
Yanayin tsadar abubuwa.
Kaya ne masu tsada, amma in dai har za a investing a ciki mai kyau, to.
Insha Allahu magana, eh, ba nan magana ake ba gaskiya.
Za a Akwai wani abokinka da yake ƙarfafa ma gwiwa akan wannan business ɗin?
Na'am, akwai, ina da mutane daban-daban, amma zan iya magana akan mai gidana.
Ok,
Akwai mai gidana AS Gidado. So kusan gaskiya da taimakonsa ne muka zo har wannan matakin.
Wannan matakin.
Yawwa.
Masha Allah.
Dan shine background ɗinmu gaba ɗaya.
Oh, mai gida ba To abokanan fa?
Yawwa. Abokanai ma muna da su. Muna da abokanai su kansu wanda suke ƙarfafa mana gwiwa, tare ma da su ake tafiyar gaba ɗaya.
Gwagwarmayar duk da su
Yawwa, tare da su ake faɗa a tashin duka a lokaci ɗaya.
To a lissafa ko suna mana.
Ito abokanai za a ce ga su labarai nan. Ina da aboki wanda shi ma yakan shi yake mana, shine software engineer mu. Abubakar Ashir Yunus. Yana nan, shine software, shi yake, shi ma da shi muke wannan muke faɗi tashin.
Aikin gaba
Yawa sosai da shi, dan kusan shi ma da shi aka kafa Yawwa, duk muna da su duk gasu.
wannan Ya kake ganin wannan kasuwancin naka zuwa shekaru 2 masu zuwa?
Eh, yanzu wannan maganar da nake miki watan mu 7 da farawa, amma abin da muka yi achieving kafin shekara ɗaya zaki mamaki.
Yanzu haka. Masha Allah.
Gaba ɗaya wannan harkar gaba ɗayanta.
7 month da fara ta.
Yes, mun ma buɗe office ɗin nan ne ina ga February.
Da buɗe office.
Da office, buɗe wannan office ɗin.
Yanzu
Amma abin da muka yi achieving cikin wayannan watannin, kusan alhamdulillah dai mun taka mun san kuma abin da muka sani gaskiya wanda mutum zai ɗan ɗau lokaci bai kawo kai ba, amma kuma jajircewa ce da ta kawo haka.
kafin ya Oh, kana ganin nan da shekara 2 za a iya ninka
Ai a insha Allah, sanda kullum ba ni ba ni na ce miki ina baccin ma awa 5 ma kullum a rana ne muke ƙarya.
Saboda yanayin.
Kullum ina cikin research, haɗa wancan, kwance wancan, haɗa tashi.
Wancan.
Kullum in na zauna kan kwamfuta, in ba sallah ba bana tashi.
Kawai kana ganin ya za a yi wannan kaza ya yi.
Yes, don gaskiya ni abinci ma zan ce miki sau ɗaya nake ci a rana.
Saboda wannan aiki.
Saboda gaskiya ni mutum ne very busy man gaskiya. Ina da busy sosai. Kuma na farko ba iya karatu ta ɓangaren ba, akwai ɓangaren sana'o'inmu da muke na baya. Kamar yauwa, kamar wani muna harkar CCTV camera, muna yin shi kansa wannan hotspot ɗin.
Bayan wannan
Mutane da yawa jihohi suna kiran mu muje je a yi musu yauwa.
A a yi musu a can state ɗin.
Muna zuwa yauwa. Da ina zuwa da kaina, yanzu ne ma gaskiya dai daina zuwa saboda abubuwa sun mun yawa, zan tura dai yaran mu su je su yi aiki a can, su je su dawo.
Aiki.
So akwai irin wayannan commitment ɗin na ɓangaren kasuwanci, sannan kuma ni kaina ina ba wa kaina lokaci wajen gaskiya research sosai da sosai.
Idan mutum zai haɗa wannan abu, mafi ƙarancin kuɗi nawa yake tana?
Eh to, ɓangare biyun ne, ban san ɓangaren kwastoma na gida ko kuma wanda yake so zai business a kasuwa ko kuma
To yi mana duka biyun, wanda zai yi business da kuma wanda zai yi na gida.
Wanda zai business a kasuwa, shi ma abu ne mataki-mataki. Dan zaka fara da matakin farko, za mu ce zaka saka access point guda huɗu, zaka sa Starlink, za mu baka waya, za mu baka switch a ciki, za mu baka complete set na hotspot ɗin. Idan muka baka complete set na hotspot ɗin, mu za mu yi Configuration, za mu koya maka yanda za ka yi amfani da shi.
Mataki na farko.
Sannan kuma yawwa, sannan kuma guraren da kowane access point guda ɗaya na mita 50 ne square.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗayansu suna mita 50. To kun ga guda biyu za su baka mita 200. To amma kuma inda gizo yake sakar, dan aka ce mutum wannan access point ɗin zai maka mita 50, idan akwai gini Akwai gini da zai raba, kamar misali in nan fili ne, to zan samu full wannan mita 50 ɗin ma ko sama da haka.
A ciki. Tun da fili ne.
Tunda abun floating yake yi.
Yake yi.
Yawwa. To amma idan aka ce akwai gine-gine, ta yiwu in na sa access point ɗaya a nan, dan na koma nan office ɗin zai yi, amma zai rage ƙarfi. Dan na tafi office na gaba, shi ma zai zo, amma zai dinga raguwa, yawwa, ƙarfin zai dinga zuwa low.
In ka koma ɗaya office shi ma zai rage ƙarfin shi haka har ya je shagon da ba zai yi ba ma.
Har ya je shagon da ba zai je ba. Amma da a ce fili ne gaba ɗaya, to zai kai. Dan muna da access point ɗin da zai maka tafiyar mita 500, amma kuma in dai aka sami gini ya shiga, Shikenan, sai ma ka ma rasa shi ma.
To zai ragu.
Wani gini ɗaya ma yana iya shiga ka rasa shi.
To shi kuɗin ya kai nawa wannan?
Shi wancan da muke yawa mataki mai access point guda huɗu muna ba da shi a miliyan 1 ne da 100.
Mataki na farko.
Mataki na farko za mu baka mini Starlink. Mini Starlink za ka iya ɗora mutane kamar guda 50 a kai, kai tafi da su.
Don kuma kana so kana hangen za ka yi upgrade nan gaba, sai ka sai babban Starlink ɗin.
To babban
Babban Starlink ɗin da access point guda huɗu muna ba da shi miliyan 1.300. Bambancin 200,000 ne. So su gaskiya mutane yawanci sun fi ɗaukar kawai wancan ɗin, saboda sun san nan gaba sun tashi ba su canza Starlink ba.
Bambancin babba da Kawai za su yi.
Gaba za su ci gaba da yi. Sannan akwai mai access point guda takwas, shi ma muna ba da shi miliyan 1.950. Da muka baka shi, sai ka je kai pointing ɗin inda kake so, inda mutane kamar kasuwa layi layi ne ai.
Kake so.
Sai ka
Ok, mutum yana iya ɗauka ya zama ya raba wa kasuwa, shago shago.
Yawwa, kai ma ka je ka kama shago a kasuwa, ko kuma ka je kai partnership da wani, sai ku dinga, maybe ko kai ka ce zaka dinga bashi free internet kawai, shi kai abin da kake buƙata shagonsa kake buƙata.
Sai
A ɗan sama kawai za ka ɗan yi ɗan mounting yadda ruwa ya karama.
Sai ka sa
Sai kawai a zo a rarraba wayoyi a jajja duk inda ake sa access point, a je a connecting, a saka masa access point a wajen.
To na gida kuma fa?
Na gida shi kuma, idan gidanka daga inda muke bai wuce kilomita 5 ba, za ka kashe naira 180,000.
Ok, na gida kenan ya fi sauƙi fiye da
Yawwa, ya ɗan fi sauƙi, kuma za ka dinga yin sub duk wata 25,000.
Za ka dinga yi.
Yawwa, za ka dinga yi.
In kai sai month ya ƙare sannan za ka ƙara yin wani.
Yawwa, sai monthly, saboda unlimited data za mu baka sai wannan lokacin yayi.
Kuma mutum nawa suna iya ɗauka?
Yi speed ake siyarwa. Shi in zaki tura mutum network, speed zaki bashi, maybe zaki bashi, za mu baka 500 Mbps. Wannan 500 Mbps din, idan mu biyar a gidan muka zo muka yi connecting, to kowa zai samu 1 Mbps idan ana streaming a lokaci ɗaya.
Ok, kowa
Kowa zai samu 1 Mbps. To shi kuma 1 Mbps za ka yi streaming da shi normal, tunda normal network da muke da shi 3G, za ki fuskanci normal na cellular za ki ga baya wuce 1 Mbps, 2 Mbps.
Na waya.
So shi ma wancan din zai iya baka.
ake
Kuma normal za ka yi kallo da shi a YouTube, za ka yi kalli TikTok ɗinka, za ka yi komai a kan shi. Za mu iya baka 15 Mbps in kana buƙatar. In kuma kyamara ce kawai da kai a gida kai ka so ka dinga ganin ta online kawai ta gidanka, shi ma za mu iya zuwa mu baka Mbps.
Ta gidanka sai
Gaba ɗaya bandwidth ɗin da take buƙata baya wuce 3 Mbps, wata 1 Mbps, is depend da yawan kyamarorin gidanka ne.
Yawan su yawan abubuwan da Idan aka sa mutum wannan datan, idan watan yana iya karewa bai cinye ba, ko kuma watan yana iya kan ya kare ya cinye?
Yawwa, yawan ka yawan kawai. Abin da su Na ai abinda muke sayarwa, mu time muke sayarwa, ba datar muke sayarwa ba.
Lokacin kawai.
Lokaci kawai za mu baka. Duk abin da za ka yi da ita, ba kai saka ƙure mana wuta ba.
In ya ƙare ka yi a wannan lokacin.
Sai dai ka cika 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 ƙara waya ka ce ma za ta cika. In ma downloading ka ce za ka yi ta yi, waya ka ce za ta cika.
Amma dai watan yana ƙare.
Amma mu network ɗin mu time kawai za mu siyan maka. Ko a nan kasuwar da muke yi, time muke sayarwa da mutane. Za ka zo ka sai katin awa 1, awa 2, ka je ka tafiyar ka.
In aka siyar da wannan lokacin?
In ka sai na kwana 2, duk sanda ka zo kasuwa za ka buɗe wifi ɗinka ka ci gaba da amfani da shi.
Ok, in ka sai na kwanakin.
In ka sai na Shikenan.
In kwanakin ya ƙare kawai ta
Yanzu kamar shaguna da muke da su a kasuwa, yawanci na wata ɗaya suke yi. Wani ma iya POS ɗinsa zai yi wa saboda transaction.
Na wata ɗaya saboda
So kawai shine bambancin tsakanin su.
Tsakanin gida da kasuwa. Wata shawara za ka ba wa matasa masu sha'awar farawa?
Shawarar da zan ba matasa ita ce, kin san akwai wani abu da muke da shi. Idan ka zo za ka fara abu, wani zai iya zuwa ya ce maka kawai wannan shirme kake, ba za ka yi achieve ba.
Za ga kamar na ƙasansa.
Eh, mu kanmu hakan ya faru da mu a lokacin. Akwai wani lokaci muna yara, ba na manta, akwai lokacin da ni da wani abokina muka ce za mu haɗa jirgin sama.
To
Sai irin akwai wani kuma daga cikin abokananmu sai yake cewa, "Kai, wannan mahaukata ne, kaza kaza kaza." Sai abin ya zo ya yaɗa unguwa gaba ɗaya. Ai za ga wayancan za su haɗa jirgin sama, ai ga wayancan za su haɗa. To irin wannan sai ya sa ma muka watsar da ma project ɗin.
Sai abin zuciyarka a kashe ma zuciya, jikinka ya mutu,
Kawai an kashe maka kawai abin ba zai yiwu ba ne ba. Yau ba, eh, akwai irin wayannan su kuma a cikin al'umma haka suke.
Da sun ga mutum ya ɗauko
Da ka taso za ka yi abu, to sai a ce maka ai ba zai ba, ai ba zai ba.
kushe shi ba zai ba.
To kai kuma kada ka biye ta su. Ka tsaya ka jajirce kawai, ka yadda yes, za ka yi wannan abin.
Zai yiwu, zai
Za ka yi. Idan ka ce za ka biyo ta mutane, ba inda za ka je.
Me kake so mutane su fahimta game da mahimmancin Wi-Fi a Najeriya gaba?
Gaskiya yanzu kusan komai ma ya zama dole ma yanzu nan gaba dole kowa sai amfani da Wi-Fi. Saboda yanzu komai ana yin shi ne wirelessly.
Ana yi ta yi.
Yauwa, Komai yanzu ana yin shi wireless. Yanzu za ka je ka siyo TV kamar smart TV, sai ka ce sai tana amfani da internet, za ka kalli video, za ka kalli su waye. Akwai IoTs, akwai smart homes da ake amfani da su na gidaje, akwai switch. Yanzu daga nan zan iya kashe wanda yake falon gidana, daga nan zan iya kunna kettle ɗin da take gidana, daga nan zan iya kunna, kin gane?
CCTV, light, Komai
Ina son kunna AC. Yauwa, idan na ga wasu suna kallo a gidana yanzu a TV, abinda bana so zan iya kashewa, ko kuma in kashe TV ma yanzu daga nan.
Gaba ɗaya kana
Daga nan sosai ma. Yanzu kusan ni gidana gaskiya kusan smart home ne.
Komai.
Yanzu duk inda na gani, ko TV aka kunna a gidana, sai na gani a wayata.
Sai ta ma alamun
Sai na gani, kuma sai na ga abin da ake kalla. To daga nan kawai zan switch off ɗinta kawai in kashe.
Shikenan.
Shikenan.
Sai in kai ka kunna
Sai in ni na kunna ko kuma in canja abin da nake so a kalla, shikenan.
Yanzu ba zai yi.
So idan babu network a gidanka, duk irin wayannan abubuwan ba za ka yi su ba. Kuma ya koma internet.
Yanzu nan gaba a Najeriya zai zama na komai da waya.
Komai komai dole sai kai amfani da internet za ka yi abu. Yanzu komai ba ma wai wireless ba, a'a, internet ake amfani da shi. Za ka yi shi. Yanzu ko remote za ka yanzu mutane da yawa za su zo suna so za a yi musu configuration na MikroTik ko za a yi musu wani aiki, zan ce shikenan, ba sai ka zo da ita Kano ba, ko baka Najeriya zan iya gyara ma ita.
Daga nan sai ka gyara.
Daga nan ina buɗe kwamfuta ta, zan iya shiga in gyara maka duk abin da kake so. Kawai sai dai kai ka ga kawai ana taɓa kwamfutar ka.
Kai
Zaka ga, yes, pointer mouse ɗinka yana yawo, in shiga nan fita nan, daga nan inda nake ina maka komai, sai dai kawai kaga tana yawo. To in dai akwai internet, to ai shine international ne ai. Internationally ne. To da haka duk inda kake a duniya gaba ɗaya, za mu iya monitoring ɗinka.
Za Shi wannan sarrafa kayayyakin wuta da kake daga wayanka, ka kashe TV, ka kashe wane ne wane da wayanka, kana yin aikin da kanka ko kuma wani kake sawa ya maka?
A gaskiya komai da kike gani ni na kirkira abuna, kuma ni na bi hanyar da naga ake yi a saita na Saita komai.
saita da kanka?
Ni zan siyo abuna, in babu shi a Najeriya ma zan yi oda.
Ok, ya zamana ko da wani yana buƙata za ka iya yi mishi kenan da gidan shi, ka haɗa da wayan nashi da komai.
Zan iya yi mishi. Sosai ma kuwa. Normal yanzu mutum yanzu idan misali yana so wutar gidansa, yana so zai iya kashe ta ya kunna.
Ok, kana yi
A so yake socket ɗin can shi zai kashe ya kunna. Kin gane?
Eh,
Ko kuma waccan fitilar so kake ka kashe ta ka kunna. Da akwai wannan devices ɗin da zan zo in saka maka a gida. Wanda zaka dinga yau wanda zaka dinga monitoring ɗinsu da akan waya, ko da baka ƙasar ma gaba ɗaya, ka ma bar gida kenan gaba ɗaya.
Eh, akan waya, Ok, kana yi kenan, kana setawa da wanda yake
Ina yi wannan. Ni nake siyo kayana, ni nake haɗawa, saboda ni duk wani abu da zai sauƙaƙa min aikin wahala ina shi nake bi gaskiya. Kuma su ma mutane shi suke so. Da abin da za a ce yau sai ka yi awa 1 kana yin sa, yanzu aka ce mata to yanzu ga wannan sai Yauwa, minti 1 ma.
30 minutes. Ka yi 10.
Saboda ni yanzu wayata ma na mai da ita ita ce library.
Ka shiga ka
Sosai. Yanzu idan na tashi ni duk wani bincike da zan na wasu littattafai ko na suwaye, mutane suna raina AI ɗin nan da ya shigo. Yanzu muna Web3 ne, komai ya koma yanzu ma sai da AI.
Za a yi.
Yanzu aka cire AI a rayuwar mu ma an kamar an tsaye da mu ne ma gaba ɗaya. So kuma ya shiga jikinmu ta yanda ba za mu iya gudarsa ba. Yanzu idan ina neman abu na rasa inda zan same shi, idan na shiga ChatGPT na ce masa gashi gashi ga matsaloli na, shi ChatGPT train shi ake. Yana da ƙwaƙwalwa.
Rubuta mai za ka yi ko kuma karanta mai?
Yana da ƙwaƙwalwa. Ke za ki dinga train shi, duk abin da kika faɗa masa ba zai manta ba.
Ko da kai ka manta shi.
Ko da ke kin manta, zai tuno miki. Ki ce masa kina neman kaza kaza, sai ya ce miki a'a, to ba kin taɓa yi min tambaya lokaci kaza ba, gashi gashi gashi. Ko password kike so zaki ajiye, zaki iya tuttura masa wannan password ɗin Facebook ne, wannan password ɗin TikTok ne.
Ok, duk sanda ka manta zai zama
Duk sanda kika manta zai zamanto ƙwaƙwalwa ke kike turawa cikin nan. Ita kuma ba za ta taɓa mantawa ba.
Ok, duk abin da ƙwaƙwalwarka take ƙunshe da shi zaka ɗora a kai.
Yauwa, zaki ɗora a kai. To shi in kika train shi kika zauna da shi. Ni yanzu a ChatGPT ɗina ma ba ma na irin sauran mutane nake amfani da shi ba, tunda ni yanzu ChatGPT ɗina ina biya masa 17,000 duk wata.
Duk wata.
Duk wata. Saboda amfanin da nake da shi ya wuce ma yauwa Ya wuce wai kamar mutum ne ya shiga in tambaya fito.
Ya fi kuɗin da kake biya.
Ni sai ne awa 5 a cikin shi, sai ne awa ke sai in kwana ni a cikin ChatGPT.
Ina ta yawwa, kuma abu ne Yawwa, kuma zai taima summarizing abubuwa, abin da aka je ka karanta shi awa ɗaya, za ka karanta shi a minti 5 ne kawai.
Gashi ka sa abubuwan masu Riga ya
Yawa, ya riga ya wuce wajen. So mutane suka riƙe shi gaskiya, suka riƙe AI ɗin nan da muhimmanci sosai, duk wasu abubuwa suka na rayuwarsu suna sauƙaƙawa, yana sauƙaƙa Ko wani tunani ne da kai, je ka faɗa masa tunanin ka, zai guiding ɗinka.
Za a samu ci. Yana zuwa da sauƙi a hankali.
Ai kamar ya ma wannan ya fi malami ma, ya fi malami.
Me yasa network ɗin MTN, Airtel ake kama su a ko'ina, amma shi Wi-Fi ba a kama shi in ya tsallaka wani gurin?
Yawwa, bambancin frequency ne. Ina so mutane su gane me ma frequency ɗin nan da ake magana a kai. Wato shi frequency abu ne da yake floating. Kamar misali, ki ɗauki dutse ki wulla shi a cikin ruwa, ai za ki ga wave ya bayyana.
Eh, yayi wannan abu.
Yawwa, sai idan kika je kika samu kogi, sai kika ɗauko ƙaton dutse gingime mai, sai kika zo kika wullo shi daga sama kika tsindima shi, ai floating ɗin zai fito har bakin gaba, zai yi tafiya mai nisa.
Na jefa.
Me yasa ko girgizar ƙasa aka yi, zaki ga teku ta amsa?
Sannan sai ya Saboda ya gewaye ko'ina.
Yawwa, wannan floating ɗin da wave ɗin nan da ya bayyana.
Shine ya zama
So wannan tafiyar, in na zo na wulla dutse ɗaya, idan ya ɗan tafi haka, To wannan frequency ne guda ɗaya ya tafi.
iya ɗan gurin da sai ya tsaya. Ya tsaya.
Ana da, yawwa, kina da guda ɗaya kenan, frequency ɗaya. Idan na zo na wulla dutse ɗaya, biyu, To wave ɗin zai ta tafiya, zai ta tafiya, zai ta tafiya.
Biyu, uku. Haka zai ta yi.
So ƙaramin dutse, ƙaramin dutse idan yawwa, ba zai kai girman wancan ba.
Okay, shine Ba zai kai girman wancan babban.
To da haka shi yadda frequency yake aiki shine kamar misali yadda na kana na wancan Tekun can, idan kika wulla ƙaton wannan dutse sau ɗaya, abin zai tafi, zai kai hanni, zai je har bakin gaɓa.
Na teku. Dutse. Har bakin gaɓa, eh.
Eh. So amma idan kika saka wannan dutsen sau suka dinga saka shi a lokaci ɗaya, kin gani, in second nake magana.
Eh, an sa shi da yawa.
A cikin sakanni akwai frequency da misali mu ce 500, 500 misali, duk frequency a ɗaya, mu ce wannan frequency guda 500 ne.
500 yake.
To yana blinking ne sau 500. A sakan ɗaya.
Okay, idan aka jefa shi a
Yawwa, eh, a sakan ɗaya zai wannan blinking ɗin sau 500.
so 100.
So da haka idan kika jefa manyan duwatsu da sauri-sauri a sakanni, floating ɗin ba zai dinga ma zuwa bakin gaɓar ba.
bakin teku. Eh, wani
In ma ya je, zai ɗan yi slow ne. Amma idan a hankali za a dinga jefawa, to floating ɗin zai dinga tafiya.
Kowanne sai wanne ya je. In ya je bakin teku aka ƙara jefa wani, sai ya ƙara tafiya bakin teku.
Yawwa, zai dinga tafiya. Zai dinga tafiya. To yanda frequency ɗin rediyo yake na kamar cellular GSM da muke amfani da su, da kuma yana da kuma Wi-Fi da ake amfani da shi.
Eh, kamar shine a jefa dutsen nan guda ɗaya.
Yawwa, shi Wi-Fi yana amfani da gigahertz ne. Shi kuma cellular network da muke amfani da su, su kuma suna amfani da su kuma megahertz ne. So bambancin floating ɗin da yake, idan abu aka ce ya fi yana tafiya da sauri-sauri, shi frequency idan ya zamanto frequency kaɗan ne, to ya fi gudu, ya fi yin nesa.
Okay, idan kuma ya kasance mai yawa?
Yau idan mutane ba su gane ba, zan kawo wani misali. Yanzu gidan rediyo AM da muke da shi, gidan rediyon Kaduna, akwai FM, akwai AM.
Da PM. Akwai AM.
So gidan rediyon Kaduna AM yake. Zaka daga Kaduna zuwa Kano zaki iya kama gidan BBC daga nan.
Eh, amma za ta ɗan yi shiru.
Yawwa. Zaki dinga jin shh dan haka, amma dai wannan shh ɗin ai noise ne ai.
Shiru a
To amma dai ana iya kama shi ɗin.
Okay, saboda Eh, amma kuma akwai ɗan tangarɗa a
Yawwa. To amma me yasa da FM ta shigo muke da su Freedom Radio, Express da waye, me yasa su kuma ba a kama su a Kaduna? Da kin ɗan je gaɓar Kano ya katse.
Kana fita ya katse baya.
Yawwa. So da haka frequency shi kuma ya fi gudu. Za ki sami clear of voice.
Eh, akwai in ka kunna zaka ji kaman kana wajen ake.
Sosai. Ko kiɗa aka saka, za ki ga da beat ɗin da komai suna fita sosai a babban speaker.
Kaman a gaban ka aka kunna speaker.
So da haka frequency ne aka ƙara shi. Sai ya zama na cewar
Amma ba zai kai tazaran nisan wancan ba.
ba zai kai wancan nisan ba. Shi wancan yana da nisa, amma kuma ba shi da
Ƙwaye ba shi da quality da mutum.
ba shi da quality. Amma shi kuma wannan bai da nisa, amma yana da quality.
Amma kuma yana da quality.
Ok, shine bambancin wifi ɗin da na
Wannan shine bambancin Shine na wannan na rediyo na kawo miki. Shi kuma na wayoyi da muke amfani da su, su kuma net, duk antenna su guda ɗaya, tunda in kin je zaki ga kusurwa uku ce a cikin kowanne mast da suke da shi.
Eh, ɗaya, biyu.
Yawwa, so a cikin wayannan radios ɗin da mutane suke gani na cikin wannan mast ɗin na MTN ko ne ko na Airtel, su iya waɗannan sukan iya tafiyar kilomita 100, ah sorry, sukan iya tafiyar kilomita, wani zai iya tafiyar kilomita 10, wani 20.
Kafin ya
Yawwa, shi yasa in kina tafiya a hanya, duk tafiya ɗaya kika ɗan jima sai kin ga wata mast ɗin a gaba.
Eh, in kika yi gaba.
So wannan suna kowane dB, kowane antenna guda yana yin kilomita wani zai iya kai har 50, it depend da irin wanne model ne. Amma za ki samu yawancin su kilomita 20 ne, wani 25.
Ok, tunda da an yi gaba za ka
Yawwa, sannan kuma akwai wanda yake kilomita 10 ma, ya danganta da gangar Sannan to frequency da suke amfani da shi megahertz ne, yana da nisa.
yanayin inda aka sa abu.
Amma kuma wayoyin da muke yana da, saboda akwai abin da muke cewa TX da RX, shi zai iya turawa, sannan waya ita kuma an yi mata rediyon da za ta iya karɓarsa daga nesa. Sai kuma ta yi yawwa, sai ta karɓa, sai ta mai da saƙon.
Saƙon
Za ta shi wancan zai transmission, ita za ta yi receiving. Tunda hanya ce za ta aiko min da saƙo in tura information. Haka ake, haka frequency ɗin yake, yana tafiya ne yana dawowa.
Yana dawo.
So wannan tafiya TX da RX ɗin nan su suke aiki. So shi kuma Wi-Fi, shi kuma gigahertz ne. Shi kuma gigahertz ne, shi kuma ya ninka su ninki ba ninki.
Ninki.
Ya ninka saboda shi yana da quality datar da yake iya ɗauka.
Eh, duk abin da ka yi take yake karɓa ya tura.
Nan take zai karɓa. To bai da nauyin da zai iya turawa har nesa.
Har nesa.
Loading da yake kansa ba zai iya ba zai iya tafiya nesa ba.
Eh, ba zai sai je nesa
Kamar jaki ne ki ɗora masa kayayyaki kuma ki ce zai miki tafiya nesa.
Mene ba zai zai
Amma in ba kaya a kansa, ai zai iya zuwa har ƙetare wani wurin da ke so da shi. So wannan shine yanda aka tsara Wi-Fi da kuma wancan, bambancin su.
da
Shi wancan ba zai maka tafiya ba. Kuma ya ce kuma yanzu a ce ma wireless network Wi-Fi a ce zai yi nisa ma yanda ake so.
Wannan
Duk wayoyin da muke amfani da su suna da Wi-Fi. Duk wayoyin da ake da su suna da Wi-Fi. To akwai dole sai an samu interference Akwai IP address da yake amfani da shi.
a ciki. A ciki wanda
Kuma shi IP address ɗin nan, kowanne Wi-Fi zai zama abu ɗaya ne. Kowanne Wi-Fi yana zuwa da default IP ɗin shi, kuma kusan iri ɗaya ne.
Kai bambancin kaɗan.
So da haka idan aka ce Wi-Fi zai yi tafiyar kilomita 1, kilomita 2, musamman a cikin gari ne, yanzu in na tashi zan kunna Wi-Fi ɗina, iya adadin waɗanda zan gansu a list ɗin wayata ma ba ma za su irgu ba.
Ba za, eh, ba za suna saboda yawan.
Saboda akwai dubbannin rotoci a cikin gari, akwai dubbannin wayoyi da suka kunna hotspot. Kin gane?
Eh, kuma
So akwai dubbannin su. Da haka idan na zo kunna ma na duba Wi-Fi ɗina, ba ma zan same shi ba. In ma an ce an yi wajen da zaka iya zuwa kai searching, zaka iya ganin mai sunan ya fi 100 shi ma.
Eh, zaka gani duk kuma sunan iri
Kuma duk sunan iri ɗaya. Kuma a ce ma zaka ga wancan ɗin ka kama shi, duk da haka sai an samu.